Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Maitama, Abuja, Nigeria. A filin ƙaton gidanta wanda yake mallakinta jet ɗin ya sauka. Su Kristi ne tsaye a cikin filin ta ɓangare ɗaya suna jiran isowarsu. Saukowa ta yi daga cikin jet ɗin, cikin takunta na ƙasaita take takowa wajensu, inda su ma wajen nata suka dosa. Gaishe ta suka yi cikin girmamawa, ta amsa, sannan suka sa ta a tsakiya suka nufi wajen da suka faka mata. Bude mata baya Christine ta shiga, ita kuma ta zauna a gaba. Ya yi gaba da su. Cikin 5 minutes suka isa ta gaban wani rantsatsen gida wanda kana gani zaka zata wasu manyan mutane ne masu shi. Shiga cikin gidan suka yi, cikin turancinta na Americans take faɗa musu, "Ina son na huta, sai zuwa 5 minutes zan yi attending ɗinsu. Sai zuwa 5 zan yi attending ɗinsu." Amsawa ta da to tare da wucewa side ɗin da baƙinsu suke. Azare, Bauchi. "Umma, ina ‘yarki take?" Ya tambaya daidai ya zauna akan expensive new sofa cikin falon Umma. Cikin ɗan mamaki ta ce, "Lafiya dai ko?" ‘Yar ma, eh, malam ne ke neman mu. Ɗan jim Umma ta yi because baki ɗaya ta manta ba ta faɗa wa malam batun tafiyar Zuli ba. Ganin ta yi shiru ya sa shi faɗin, "Har da ke ma," because so yake ya koma a ranar. Cewa ta yi, "Je ka, ina zuwa." To ya faɗa tare da ficewa zuwa private falon da ke cikin fada. Da Salama ta shigo cikin falon sannan ta nemi guri ta zauna ba tare da ta lura da yadda malam ke binta da ido ba. "Ina ‘yarki?" Malam ya tambaya. A hankali ta ce, "Ba ta nan." "Da izinin waye ta fita?" "Da izini na," ta ba shi amsa a taƙaice. Rintse idon shi yana jin ɓacin rai, cikin sauri ya miƙe tsaye daga kan kujerar yana karanta addu'a a cikin ranshi because baya son ɓacin rai ya sa shi aikata abin da rayukansu za su ɓaci. Ganin ɓacin ran ya ragu ya sa shi zama a kan sofar shi tare da kallon Umma da kanta ke sunkuye. Gyaran murya ya yi suka mayar da hankalinsu kan shi, cikin muryar da ta jiƙa da mulki ya ce, "Iqbal, tun da daɗewa mun yanke hukunci a kanka da kuma ƙanwarka wato Zulfa. Ina fatan za ku karɓa hukunci da hannu biyu." Kafe shi malam ya da ido yana karantar yanayin da yake ciki, ga baki ɗaya wani mahaukacin bugu ƙirjin shi yake yi. Inda Umma a lokacin zufa ya gama wanke ta. Cikin danne duk abin da yake ji ya ƙwaƙulo wani murmushin yaƙe ya ce, "Insha Allahu za mu zama masu karɓar kowane hukuncin da kuka yanke ma." Katse shi Umma ta da faɗin, "In kai ka yarda, kana tunanin Zulin Murad za ta yarda?" Cikin mamaki malam ya ce, "Zulin Murad kuma?" Kawar da kanta ta yi tare da yamutsa fuska sararo. Iqbal yake kallon Umma, ga wani ɓacin ran da ya soma fuskar shi sanadiyar sunan da jin abin da ta ce. Haka kawai ya ji baya son ya ji tana kiran Zulfa da wannan suna. Muryar malam ya ji ya ce, "Babu ruwana da in ta yarda ko bata yarda ba. Hukunci dai mun riga da mun yanke shi. I don't care." Cikin ladabi ya ce, "Allah gafarta malam, ko za mu iya jin hukuncin da aka yanke a kanmu?" Cikin jin daɗi malam ya ce, "Allah ya maka albarka Iqbal. Daman ba komai ba ne face alƙawarin auren da yake tsakaninka da Zulfa." A razane ya ƙara ɗago kan shi wanda wasu zafafan zufa ne ke keto mishi. Cikin dauriya Umma ta ce, "Tunda na san ba sa son junansu, me zai sa a bar su kawai? Gashi kuma yana da matar shi. Babu batun a bar su, kuma ai shi mijin mata huɗu ne." Wani irin kuka ne ya kuɓuce wa Umma, cikin mamaki suke kallonta. Sai Iqbal ya ji dama shi ne ya samu damar kuka because zuciyar shi ba ƙaramin nauyi yake mishi ba. Jikin malam ne ya sanyi gani yadda masoyiyar shi ke kuka. Durƙusawa Umma ta yi a gaban shi ta ce, "Don Allah mijina ka yi haƙuri ka janye wannan magana. Na tabbata wannan abin da ka faɗa da ka san yadda rayukan mutane za su shiga ƙunci da baka faɗe ta ba. Please." Wani dariya malam ya sai ya ji baki ɗaya baya ma son ya yi auren su. Ba ma ya son ya yi auren su. Su dawwama a haka ta dinga kiran shi da mijinta. Ɗago ta ya zauna da ita a gefen shi ya ce, "Ba damuwa, zan janye maganar nan." Ajiyar zuciya Umma da Iqbal suka sauke a lokaci guda tare da yin hamdala a cikin zuciyarsu. Cikin farin ciki Umma ta ce, "Na gode sosai mijina, Allah ya bar mu tare." Murmushi ya ce, "Amin, amma a kan sharaɗi ɗaya tak." Da sauri suka kafe shi da ido, bugun zuciyarsu na ƙaruwa. Cikin serious tone malam ya ce, "Na yarda zan janye wannan magana. Amma Amma sai dai idan Zulfa ta ce ba ta so. Amma muddin tana so, to la shakka zan ɗaura musu aure nan da wata ɗaya. Wani siririn murmushi ne ya kuɓuce wa Umma. Cikin sauri ta lalubo wayar ta domin kiran Zuli. Fitowar ta kenan daga cikin toilet ta ji ringing ɗin wayarta. Da sauri ta karasa wajen bedside drawer tare da gyara zaman ƙaramin towel ɗin jikinta. Ganin ummanta ne ke kira ya sa ta bari ya katse tare da danna mata kira. "Umma, Umma na, har kin fara missing ɗina ne?" ta faɗa cikin shagwaɓa. Ƙurawa wayar ido yana kokonto ko ita ɗin ce ta yi magana because wayar a handsfree yake. Umma za ta yi magana malam ya riga ta ya ce, "Zulfan ummanta." Taɓe baki dai ta ce, "Ranka shi daɗe, ina wuni?" "Lafiya lau, ‘yar ummanta." Kallon wayar ta sannan ta ce, "Ina fatan komai lafiya ko?" Da ɗan mamaki malam da Iqbal suke bin wayar da kallo because maganar ta yi shi ne kamar da masu aikinta take. Basarwa malami ya ce, "Daman wani magana ne muka yi da ummanki, ta ce bata yarda ba, shine na ce in har ke ma baki yarda ba to zan janye maganar." Wani irin ras ta ji ƙirjinta ya ba da, a hankali ta ce, "Ta ya za a yi umma na bata yarda da abu ba ni in yarda?" Umma ce ta ce, "Kar ki damu ‘yar umma, it is about your life. Ki faɗi duk abin da ke ranki." Cikin sanyin murya ta ce, "Okay, me abin to?" "Yauwa ‘yar albarka, daman ba komai ba ne face haɗa ki aure da yayanki." "Wani yayana ɗin?" Ta faɗa yayin da zuciyarta ta shiga dukan tara-tara. Kamar mai tsoron ya yi magana ya ce, "Iqbal." A firgice ta ce, "What?" Because maganar ya zo mata ne a bazata. Ɗan murmushi Umma ta yi because ta san hakan za ta faru, duk da Iqbal baya son auren amma ba zai so ta ce ba za ta aure shi ba. Muryarta suka tsinkayo ta ce, "Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a gare mu." Wani irin ajiyar zuciya Iqbal ya sauke jin abin da ta faɗa, haka ma malam. Cikin tashin hankali Umma ta ce, "Ke kin san abin da kike faɗa kuwa?" "I Umma na, na sani kuma na yarda." Tana gama faɗin haka ta katse kiran. "Hello? Hello?" Shi ne abin da Umma ke maimaitawa a kiɗime. Malam ne ya ce, "To alhamdulillah. Kai Iqbal, ka je ka shirya, nan da wata ɗaya zan ɗaura muku aure." Katse shi Umma ta da faɗin, "Please kar mu yi haka da ku. Na tabbata bata san abin da ta faɗa ba ne." Shi ma katse ta yi da faɗin, "Ban gane ba, ta ya za a ce bata san abin da take faɗa ba bayan ta ce ta yarda? Wannan ma maganar banza ne, ni dai na gama magana, nan da next month zan musu aure." Yana gama faɗin haka ya fice daga falon. Umma kam daskarewa ta yi a wajen because ta san shi kenan aikin gama ya gama. Rawa ta hau a gaban mirror har towel ɗinta ya sun ce bata bari ba kuma bata ɗauki towel ɗin ba, daga ita sai ɗan pant ɗinta. Wajen wardrobe ɗinta ta nufa ta ɗauko wani lace ta saka, wani irin juyi ta yi sai ga ta a gaban dressing mirror. Ajiye kayan ta ta buɗe wani expensive cream ta shafa shi a fuskarta kafin ta bi jikinta da wani cream daban kafin ta shafa powder a face ɗinta tare da lip gloss. Fuskar ta kwance da murmushi ta sa kayanta. Ɗan kwali ta ɗaura a kanta because bata manta gargaɗin da yamo ɗinta ya mata ba, duk da kuwa baya nan. Iya damuwa Umma ta shige shi, ita kan ma ba wanda take jin tausayin shi sama da Murad because ita ta san zafin so. "Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi," ta faɗa a sararin. Shigowar Iqbal ne ya katse ta inda ya ce mata zai juya, in ana sauran kwana 3 za a ɗaura aure zai dawo. Ba yabo ba fallasa ta ce, "Allah ya kai mu." "Amin," ya faɗa yana mai jin wani tsoro-tsoro a ran shi because bai san ya za su ƙare da heartbeat ɗin shi ba. Abuja, Nigeria. Fitowar ta kenan daga kicin ta ji tsayuwar motar shi kamar kullum, yau ma tsaki ta ja tare da hayewa sama da sauri. Foda ta shafa a fuskar ta da jan baki, a bakin ƙofa suka yi gware. Sai da shi ma ya kutso kai cikin ɗakin. "Heartbeat zafi," ya faɗa yana mulmula goshin shi. Ya matsa fuska dai ta ce, "Ni ya kamata na ce da zafi." Ta faɗa tare da raɓewa gefen shi za ta wuce because ya ba ta haushi. Janyo ta yi baya tare da rungume ta ya ce mata, "Biki yi missing ɗina ba?" "Na yi mana," ta faɗa a taƙaice. Cikin sanyin murya ya ce, "I'm sorry." Taɓe baki ta ce, "Ka dawo lafiya?" Murmushi ya ce, "Alhamdulillah. Me aka ajiye min ne?" Jan hannun shi ta cikin ɗakin ta ce, "Bari na haɗa maka ruwan wanka because na san ka gaji." Ɗan murmushi ya ƙara jin ba amsar abin da ya tambaye ta ta bayar ba. Shafa ƙeyar shi daidai lokacin da take cire mai takalmi, yana jin wani sabon ƙaunarta na ƙara huda ƙahon zuciyar shi.
Towel ta miƙa mishi daidai ta gama cire mai kaya rage daga shi sai boxer. Tura shi toilet ta tare da nufar wardrobe. Ta cire mai kayan da zai sa kafin ta fice zuwa kicin. Washe gari cikin sauri ta gama shirya because ta gama abin da ya kawo ta. Christy ce ta taya ta ɗaukan purse ɗin da suka yi waje. Suka yi wajen da jet yake jiran isuwarta. Cikin farin ciki ta shige cikin jet ɗin har da ɗagawar Christy hannu. Suna isa cikin Bauchi suka kama hanyar Azare. Tana Allah Allah su isa because yau kan ma da ƙyar ta ga safiya ta yi. Ta so ta faɗa wa Yamo amma sanin bata tabbatar ba yasa ta yi shiru gudun kar ta bashi wrong information. Suna isa ta cikin fada da gudu har za ta shiga ɓangaren su sai kawai ta wuce ɓangaren malam. Kasancewar ta san ba yanzu yake fita cikin fada ba. Da sallama ta shiga inda yake zaune a kan kilisar shi yana shan miyar ogun. Gaishe shi ta yi amsa cikin sakin fuska ya ce, "An dawo kenan?" "I, yanzu dawowa ta ko wajen umma na ban shiga ba." Kallon ta yi daga sama zuwa ƙasa, yau dai ba wani matsala because tana sanye cikin exclusive blue jeans da kuma wani pink shirt. Gashinta cikin blue kit hula. "Na ji ka ce za ka haɗa ni aure da Iqbal." Ta faɗa idonta ƙur cikin nashi. Kawar da kanshi yana jinjina rashin kunyarta a zuciyar shi. A fili ya ce, "Ko ba kya so ne?" Zaro ido ta ce, "Wane ni in ce ba na so? Ni dai Allah ya sa alkhairi ne." Amin, ya faɗa yana mamakinta. "Yaushe ne auren? Ina son in faɗa wa mutane na because su samu damar shiryawa." Ɗan murmushi ya ce, "Iwar haka next month kin zama amarya." "Masha Allah, na gode, Allah ya ƙara girma." Tana gama faɗin haka ta fice da gudu cikin farin ciki. Girgiza kan shi yana jinjina haukarta. Umma da ke zuba turaren wuta a cikin burner ta ɗago tana kallon Zuli da ta shigo da sallama. Amsawa ta tare da ƙura mata ido, ai bata gama nazarinta ba. Zuli ta faɗa mata a jiki tana dariya. "Me ya faru?" "I'm so happy, Umma na." Ta faɗa. "Saboda za a mun aure da Iqbal next month." Ta faɗa ba ko kunya. Zama Umma ta ce cikin sanyi, "Murad fa?" Murmushin fuskarta ne ya faɗaɗa ta lalubo wayarta a cikin purse ta ce, "Na san zai fi kowa farin ciki. Let me tell him the good news." Kafin Umma ta yi magana har ya ɗauka. Cikin muryar nuna jin daɗi ta ce, "Ya moɗina, albishirinka." Murad da kanshi ke kan cinyar Ami ya tashi da ƙyar because tun jiya yake jin zuciyar shi na zafi irin sosai ɗin nan wanda ya rasa me yasa. Dan murmushi ya ji muryar Zulin shi wasa ya ce, "Me yasa? Me yasa mun Zuli na farin ciki yau ne? Yana jin muryar na ji muryar ki haka. Ya na ji muryar ka haka?" Ta faɗa cikin nuna damuwa because haka kawai jikinta ya bata akwai abin da ke damun shi. "Tunaninki mana," ya faɗa yana sakin dariya. Ita ma dariya dai ta ce, "Ai nan da next month dolen ka ka zo Azare." Zaro ido ya yi kamar yana gabanta ya ce, "Haba Zuli na, i mana, to Allah ya kai mu, amma ba sai in ban da aiki a lokacin." "Ai ko kana da aiki dole su haƙura." Dariya ya sake yi ya ce, "You are not serious. Okay, to yanzu kana nufin maybe ka zo aure na?" Ta faɗa cikin turo baki. "Haba Zuli na, ta ya za a ce ba zan zo ranar auren mu ba?" Da ɗan ƙarfi ta ce, "Ya moɗina, aure na na ce." Da ɗan ƙarfi ta ce, "Ya moɗina, aure na next month, ni da Iqbal." Wani irin da ya ji cikin dakewa ya ce, "Ke, ba na son shirme fa." Dariya dai ta ce, "I know abin da za ka faɗa kenan ya moɗina. Amma wallahi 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 rantsuwar musulmi kenan. Next month war haka na zamo amarya a gidan Iqbal." Wani irin jiri ne ya shiga ɗiban shi duk da a zaune yake ji yake yi kamar zai faɗi. Sakin wayar ya ƙasa tare da riƙe saitin zuciyar shi. Ammi ganin halin da yake ciki yasa ta shiga tashin hankali. "Me ya faru?" ta tambaye shi. "Amina, ki riƙe ni zan faɗi." Shine abin da yake maimaitawa. Yana lalubo ta kamar wani makaho. Because baki ɗaya jin shi da ganin shi ɗaukewa suka yi ɗib. Riƙe shi ta tare da ɗaukar wayar inda ta ji muryar Zuli na faɗin, "Yamo, I'm so happy, amma fa na san ka fi ni farin ciki da jin wannan magana. Wallahi I cannot wait to be Mrs. Iqbal." Jin abin da take faɗi ya sa ta ɗago abin da ya samu ɗanta cikin sauri ta katse wayar tare da kashewa gabaki ɗaya. Jikinta na wani irin rawa, sannan ta mayar da dubanta zuwa gurin Murad. Zaro ido ta yi ganin yadda idon shi ya kafe, cikin tashin hankali ta girgiza shi tana kiran sunan shi. Jin kamar ana kuka a falo ya sa Faki nufar wajen don ganin abin da yake faruwa.
Ai wani sufaye ya ƙarasa inda Ammi ke jijjiga Maurad. Kira ya hau ƙwala ma masu aikin gidan, su ma da sauri suka iso ba ɓata lokaci suka cicciɓe shi zuwa mota. Ammi kam daga ita sai ɗan kwali ta bi su da gudu, a baya ta zauna ta ɗaura kanshi akan ƙafarta tana kuka sosai. Jin an kashe wayar ya sa ta kallon fuskar wayar. Sake dialing ta ji a kashe. Me ya ce? Umma ta tambaye ta. Cikin sanyi murya ta ce, ban san me ya same shi ba, na ji ya katse wayar tare da kashewa. Gashi kuma bai gama jin abin da nake son faɗa mai ba. Wani irin tsoro ne ya shiga Umma ta ce, sake kiran shi mu ji. Haka ta dinga gwadawa amma still kiran wayar Ammi ta yi. Inda ya dinga ringing amma ba ɗaga ba, sosai ta ji hankalinta ya tashi. A hankali ta ce, Allah ya sa dai suna lafiya. Amin, Umma ta amsa mata. Abuja, Nigeria. What? Ta faɗa da ƙarfi. Please, Heartbeat. Listen to me. Wallahi ni ma ba son auren nan nake ba, ita ce ta yarda da auren kuma malam ya ce an gama magana, next month zai ɗaura mana aure. Ya faɗa cikin murya tausayi. Wata zufa da ta karyo mata ta goge da bayan hannunta. Jin ruwa-ruwa a fuskar ta yasa ta kai hannunta wajen. Shafowa ta yi ta ga hawaye ne. Rintsa idonta ta yi tare da dafe kanta da ke shirin tsagewa gida biyu. Zuciyarta har wani tsalle yake yi. Buɗe idonta ta tana mamakin kanta, ita da ta san ba son shi take yi ba, me zai sa ta shiga wannan yanayin? Ta tambayi kanta a cikin zuciyarta. Dafa kafaɗarta da yayi ne ya sa ta dawowa daga duniyar tunanin da ta shiga. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, kana son ta ko? Wallahi Heartbeat, ban taɓa jin tsanar wata halitta sama da ita ba a rayuwata. Wani irin daɗi ta ji a zuciyarta, to dama me zai sa ta jawo shin auren da zai ƙara? Ita dai ta san duk baƙauyiyar da ta shigo mata gida ta shiga uku. Duk illiterate ɗin da ta shigo gidanta sai ta gwammace mutuwarta. Tunda da bakin shi ya ce baya son ta. Wani hawayen da sake sharewa ta ce, mai sona, kar ka yaudare ni fa. Murmushin jin daɗi ya ce, insha Allah Heartbeat, Allah ya bar mu tare, amin. Je ki shirya mu je shopping, sabon mall ɗin da kika faɗa min jiya. Cikin farin ciki ta tashi ta ce, okay, amma kafin nan ina son na nemi alfarma a wajenka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.